أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da hikimansa ya nuna muna wannan rana na Laraba, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Disambar, miladiya na 2021, muka sake haɗewa zama na shidda a karatun da muke a cikin Risalatul Amaliya ta Sayyidul Maraji Sayyid Sadiq Shirazi a'lallahu maqamahu, wanda idan masu saurare ba su manta ba, muna a cikin doguwan shimfiɗa wadda Sayyidul Maraji ya yi a kan risala amaliyansa, wadda shimfiɗa ce da tattaro ma'arif na sha'anin addinin musulunci na janibobi daban-daban, sannan kuma ya faɗaɗa a wajen ardin riwayat waɗanda suka shafi fadalan Alƙur'ani. Sayyidul Maraji'i ya saki linzamin alƙalaminsa a muƙaddima ta risala amaliyansa don ya yi taujihin muminai zuwa ga Alƙur'ani mai girma. A yau za mu tashi a unwani mai taken al'alimu bil Qur'an ghairu amilin bih. Taken wanda yake masanin Alƙur'ani amma kuma ba mai aiki da Alƙur'ani ba, wal iyazu billah. Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu Sayyid Sadiq Shirazi yake cewa ani Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzan Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a kansa, fi hadisin, a cikin wani hadisi, ƙala ya ce: man ta'allama alqur'ana falam ya'mal bihi wa asara alaihi hubba ad-dunya wa zinataha istawjaba sukhta Allah wa kana fi darajati ma'a al-yahud wan nasara مع اليهود والنصارى الذين ينبذون كتاب الله وراء ظهورهم. Wannan riwaya take cewa duk wanda ya san Alƙur'ani bai yi aiki da Alƙur'ani ba, wa asara alaihi hubbad duniya, ya zaɓi son duniya akan Alƙur'ani, wa zinataha, da ƙawan duniya, istaujaba sukhut Allah, wannan mutum ya cancanci ya samu hushin Allah. Wa kana fi darajati, a matsayi na darajansa yana tare da Yahudawa da Kiristoci, allazina yanbuzuna kitaballah, waɗannan da ke jefa littafin Allah wara a zuhurahum, a bayansu. Wa man qara alquran, duk wanda ya karanta Alqur'ani, yurid bihi sum'atan, amma ya karanta Qur'ani ne dan ya jiyar, ma'ana neman suna da Alqur'ani, waltimasu duniya, Ko ku a'a, ya karanta Alqur'ani ne dan ya nemi duniya. Laqiya Allah yawmal qiyama, wannan makarancin zai haɗu da Allah ranar ƙiyama. Wa wajhuhu azamun, huskansa tana ƙashi, laisa alaihi lahamun, babu wani fata a kansa, akan fuskansa. Wa zujjal qur'ani fi qafahu, qur'ani zai tura ƙeyansa, hatta ya dakhalahu nar, har sai qur'ani ya shigar da shi wuta, Allah ya kare mu. Wa yahwi fiha, ya surmuya a ciki, ma man hawa, tare da suka surmuya a wutan. Wa man qara alqur'ana wa lam ya'mal bihi, duk wanda ya karanta alqur'ani bai yi aiki da qur'anin ba, hasharahu Allahu yawmal qiyama a'ma, ran ƙiyama Allah zai tayar da shi makaho. A wannan lokaci a farfajiyar alƙiyama zai tashi makaho. Fa yaqul, sai wanda ya haɗu da iqab ɗin aikin ƙin yin aiki da alƙur'ani a ranar ƙiyama, iqab ɗinsa shine tashi makaho a ranar ƙiyama. To in ya tashi a wannan hali sai ya ce, rabbi lima hashartani a'ma. Sai wannan mutum da ya samu wannan iqab sai ya ce, ya mai renona, dan me ka tayar da ni makaho? Wa qad kuntu basira, alhali a duniya ni mai gani ne. Qala, sai Allah ya faɗa masa, kazalika atatka ayatuna, haka yadda ka gani ɗin nan ka makance a yanzu, haka ne a duniya ayoyinmu suka zo ma, fanasitaha, kan manta da wa'annan ayoyin, ka ƙi aiki da wa'annan ayoyin. Wa kazalika al-yawma tunsa, haka ne a yau za a sakanka maka. Izan daga iqab na manta ko ƙin aiki da alƙur'ani shine duk wani ƙare wanda bai yi aiki da alƙur'ani ba ranar ƙiyama zai tashi yana makaho, Allah ya kare mu. To bayan da ya samu wannan iqab na sakamakon aikinsa, jaza ɗin aikinsa na ƙin aiki da alƙur'ani, ba na aka tsaya ba, fa yi umaru bihi ila nar, sai a yi umarni da shi zuwa wuta. Wa man qara alquran ibtigha'a wajhi Allah, wanda ya karanta alqur'ani dan neman yardan Allah, ibtigha'a wajhi Allah, wanda ya karanta alqur'ani dan neman yardan Allah, wa tafaqquhan fid din, ya karanta alqur'ani dan neman ilimi a addini, to kana lahu, wannan mutum ya kasance gare shi asawab, lada. Wannan ladan misal jami'a ma u'diyal mala'ika wal anbiya, kwatankwacin duk irin ladar da Allah ya ba mala'iku da annabawa, wal mursalun, da irin ladar da Allah ya ba jekadodi, ita za a bashi a ranar kiyama. Wa man ta'allama alquran, duk wanda ya koyi alqur'ani, yuridu bihi riya'an, yana nufin riya da alqur'ani, wa sum'atan, da jiyarwa, li yumari bihi sufaha, dan ya dinga jayayya da wawaye, wa yubahi bihi ulama, dan ya dinga wa maluma alfahari ba su iya ƙira'a ba, wa ya bihi duniya, yana neman duniya da alqur'ani, baddadallahu izamahu yawmal qiyama, Allah zai wargaza kasusuwansa ranar ƙiyama. Walam yakun fin nari ashaddu azaban minhu, a cikin wuta babu wanda fi tsananin azaba. Walaysa naw'un min al'azabi, min anwa'il azabi, babu wani nau'i na nau'ukan azaba illa sai yu'azibu bihi, face sai amma wannan makaranci azaba da irin wannan azaba din, min shiddati gadabillahi alaihi, saboda tsananin fushin Allah a kansa, wa sukhutihi, da kyecewan Allah. Wa man ta'allama alqur'ana, duk wanda wa man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa tawada'a fil ilmi, yayi tawadu'u, ya kankantan da kai a cikin ilimi, bai yi girman kai ba, wa alima wa allama ibadallahi, ya sanar da bayan Allah, wa huwa yuridu ma inda Allah, kuma sadda yi wannan aiki yana neman abin da ke gun Allah, lam yakun fil janna a'zamu sawaban minhu, a aljanna gaba ɗaya ba wanda fi shi girman lada ta wannan sakamakon aikin da yi a duniya na koyar da alqur'ani. Wala a'zam manzila minhu, a ƙiyama a aljanna ba wanda bi shi girman matsayi. Walam yakun fil janna manzilan wala daraja, a aljanna ba wani gida ko daraja rafi'atan madaukakiya, wala nafisatan ko tsadadda, Illa wa kana lahu fiha awfarun nasib, face yana da cikakken rabo ga wannan matsayi, wa ashraful manazil, da mafi ɗaukakan masauki a wannan matsayi a gidan aljanna. Haka Sayyidul Maraji a alallahu maqamahu Sayyid Sadiq Shirazi ya zo da wannan jeri na riwayoyin da ke ingiza mumini, ke kwadaitar da mumini ya zamo yana da muwazaba akan Alqur'ani, ya zamo yana riko da Alqur'ani. Sai ci gaba da cewa wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fi jahannama wadiyan yastaghisu ahlun nari kulla yawmin 70,000 marratin minhu. A jahannama akwai wani rafi, ‘yan wuta na neman tsarin Allah daga wannan rafin kowane ini so 1000. Har inda yake cewa faqila lahu liman yakunu hadha al'azab. Har inda hadisin mai tsawo ne amma an tsinke riwaya din. Sai Sayyidul Maraji yake cewa har inda za a aka cewa annabin rahama liman yakunu hadha al'azab, wannan azaba wa ake wa ita? Qala li sharibil hamr, ana yin wannan azaba ne ga mai shan giya min ahli alquran, daga ma'abuta alqur'ani, wa tariku salat, ana yin wannan azaba ne ga wanda yake barin sallah daga ma'abuta alqur'ani. So Allah ya tana dama wannan azaba, Allah ya kare mu. An Abi Ashhab an-Nakhai, an ji daga Abi Ashhab an-Nakhai qala qala Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya ce Ali da Abi Talib amincin Allah kansa ya ce man da hala fil Islami da'ian, duk wanda ya shiga a musulunci yana mai da'a ba tilas ba, wa qara alqur'ani zahiran, ya karanta alqur'ani zahiri, falahu fi kulli sina mi'ata dinar. Wannan haƙƙi ne akan daular musulunci ta bashi dinari 100 a kowace shekara fi baitul mal muslimin, a baitul mal muslimin. Wa in muni'a fi dunya, in aka hana shi a duniya, akhazaha yawm al-qiyama, wannan ƙarin wannan makarancin mai wannan siffa ran kiyama zai karɓi wannan sakamakon yawm al-qiyama wafiyatan cikakka, ahwaju ma yakunu ilaiha, sadda yake da buƙata da ita nan za a bashi. Idan duk wanda ya shiga musulunci yana mai da'a, ya karanta alqur'ani bayyane, haƙƙi ne a daular musulunci a shekara ta bashi me mi'ata dinarin dinari 100. In ma an hana shi a duniya ba, ran kiyama zai karɓe ta, inji Imamu Ali alaihi salam, sadda yake da matukan buƙata da waɗannan kuɗaɗen. A nan mun zo a wani gaba ta wata riwaya wadda wannan riwaya akwai dajja da salafawa ke yi a kanta. Sannan kuma Sayyidul Maraje ya rufe ƙarshen wannan unwani da ita wannan riwaya. Wace riwaya ce wadda salafawa da munafukai suke yaƙan Shi'a da ita wannan riwaya? Suna cewa 'yan Shi'a suna za'ama ƙur'ani akwai fitina. Wace sura ce, wane magana ne wannan? Shine riwayan da ya zo a cikin Kafi da Mir'atul Uqul, wadda wannan madmun ɗin riwayan yana cewa kar ku koya wa mata, kar ku koya ma mata karatu Suratul Yusuf. Wannan so da yawa muna ga salafawa na kawo hari akan Shi'a da cewa suna za'ama akwai fitina a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani shiriya ne da haske, ta ƙaƙa za a yi a ce ga wata sura Alƙur'ani wai gar a karanta ma mata wannan sura ɗin. Da wannan suna saka shubaha ga du'afa'u ɗin Shi'a, kuma suna ingiza mai kan turuwa ga mabiyansu, suna wani itikadi da wani kallo na daban game Shi'a akan wannan riwaya wadda take nuna cewa kar a koya wa mata Suratul Yusuf. Da haka Sayyidul Maraje ya zo da wannan riwaya a dibajiya ɗin wannan risala amaliya a cikin riwayoyin da ya sarde na fadalan Alƙur'ani, kuma labudda za mu karanta riwaya ɗin sannan mu tsaya mu yi bayani akan wannan riwaya ɗin insha Allah. Riwaya na cewa wa an Muhammadin bin Ali bin Hussein, daga Muhammad bin Ali bin Hussein alaihi salam, qala ya ce Qala Abu Abdullah alaihi salam, baban Abdullah amincin Allah a kansa ya ce, la tanzilun nisa al-ghurafa wala tu'allimuhunna al-kitabata wala tu'allimuhunna surata Yusuf wa 'allimuhunna al-maghzal wa surata an-nur. Riwayan kamar haka: la tanzilun nisaa al-ghurafa, tana cewa garku sauke mata a cikin shigohu guraf na sama. A wancan zamani idan aka gina gida akan yi wani shigowa a sama wadda take zamowa kamar wata baraya. To irin wannan shigufan ta sama, sai wannan riwayan ta ce gar a sauke mata a cikin irin wannan shigufan su kaɗai a can, kar a yi haka. Wala tu'allimuhunna alkitaba kitabata, kar ku koya ko kar ku sanar da mata rubutu, kar ku koya musu rubutu. Ta ci gaba da cewa wala tu'allimuhunna surata Yusuf, kar ku koya wa mata suratul Yusuf. Wa 'allimuhunna al-maghzal, ku koya wa mata zare. Wa suratul Nur, ku koya musu suratul Nur wadda ke magana akan uquban zina. Alhadis wanda wannan hadisin Sayyidul Maraji ya naƙalo shi ne a cikin Man La Yahduruhul Faqih a mujalladi na 1 saba na 374. Sai ya ce aqul, ina cewa, ina nufin Sayyidul Maraji bayan da ya zo da wannan riwaya, sai Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu Sayyid Sadiq Shirazi ya ce aqul, ina cewa al-muradu bin nahyi ma kana mu'ridal fitina, abin nufi da hanin da an kai shine abin da yake kawowar fitina. Abin da ke kawowar fitina shine abin da ake nufi a hana. Bana tsammanin akwai wanda yake sauraren malamai na salafawa, bana tsammanin akwai wanda yake karanta littattafani na salafawa akan shi'a, face zai ji bai ji afwan bai ji suna kai hari akan ita wannan riwaya, suna nuna cewa 'yan shi'a suna za'ama akwai fitina a cikin Alƙur'ani. Labudda mu tsaya mu yi takhalilin wannan riwaya ɗin domin mu gane da mu da su wake kan daidai, wake kan ɓata. Har abubuwan da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace gaskiya ne, idan ma ya gaskanta ya keɓantu ga shi'a ne ko a'a har a janibinsu akwai. In ya tabbata a janibin ahli sunna suna da riwayoyin da ke nuna cewa gar a koya wa mata suratul Yusuf, dan me al'amarin da laifin ya taƙaito akan yan shi'a ba da su salafawa ba? Me yasa laifin ya tattaru akan mu rafidawa ba da su ahli sunna ba? Wannan shine abin da za mu leƙa mu gani don mu ga abin da ya hana matulu gashi. Wannan magana wadda ake akan ita wannan sura, daga farko dai ita abin da ya jayo wannan, ita suratul Yusuf tana da wani maziya wanda wannan maziya ɗin ta saba ma tsari na jerin surori da ayoyin Alƙur'ani. Daga cikin maziya ɗin a suratul Yusuf, in muka koma a cikin al-mawsu'atul qur'aniyya kubra al-mu'jam fi fiqh lughatil qur'an wa sirri balaghatihi na al-ustaz Muhammad Wa'iz Zada al-Khurasani, a wannan littafi juz'i na 1 shafin takarda na 477 ya yi tsokaci akan tarkibin ita wannan sura, wanda wannan yana da alaƙan abin da ya sa ake maganan gar a koya wa mata suratul Yusuf. Sai yake cewa bayan da ya zo a kai inni ra'aitu ahad ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, da ya zo a Dab da wannan aya sai ce haza tarkibun wahidun fil Qur'an. Wannan sura ine tarkibi kwara ɗai makaɗaici alƙur'ani, babu irinsa. Ja'a bidayatul qissa, wanda wannan tarkibi ya zo ne, an ga ya zo farkon kissa, wadda wannan kissa kanat farida bainal qisas alqur'aniyya. Ita wannan kissa ta Annabi Yusuf makaɗaiciya ce a kissoshin Alƙur'ani gaba ɗai, babu irinta. Har Allah kira ta ahsanul qasas. Yace me min jihati shatta, ta kaɗaita Alƙur'ani, babu irinta Alƙur'ani ta fuskoki da yawa, wa'anda la takhfa alal bahisina fil qisas alqur'ani, baya ɓoyuwa akan masu bincike akan ƙissoshin Alƙur'ani. Wa min jumlatiha, daga jumlan inda ta rabu da sauran surori, annaha ja'at kamila min awwaliha ila akhiriha fi suratin wahidatin. Ita wannan kissa ta Annabi Yusuf ita ɗaya ce sura ko kissa ƙwara ɗaya Alƙur'ani wadda ta zo cike ba a gutsura ta ba. Duk sauran kissoshin annabawa gugutsura su Allah yi a wurare daban-daban, amma Suratul Yusuf ita ɗai ce suran da aka yi masardi guda, aka jero ta cikakka min awwaliha ila akhiriha, daga farkon labarin har ƙarshen labarin, Allah bai katse labarin ba. Sannan ta zo fi suratin wahida, a sura ɗaya, mahadat laha, wadda aka ta zama tsintsan wannan labari ne a cikin wannan sura din. Walam tufarriq ab'aduha, sasannin wannan kissa ba a rarraba shi ba, hilal suwar, a cikin wa'in surori, yadda aka yi masu labarin Annabi Musa alaihi salam, yadda aka yi labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, yadda aka yi labarin Annabi Nuhu alaihi salam, an warwatsa tarihin su ne a sauran surori, amma ita wannan kissa Suratul Yusuf gaba ɗaya ta zo cike kuma a sura ɗaya. An gane? Sai yake cewa ba a rarraba ta ba ka gairiha min tilkal qisas, kamar watanta daga wayannan kissoshi wayanda ne magana irin na Annabi Ibrahim, Adam da sauransu. Wa ma shamalati sura ghairaha, babu ita surat bata ƙunshi komi ba sai wannan labarin. Wala Allah sai wannan mawallafin al-Ustaz Muhammad al-Wa'iz Zada a littafinsa Al-Mu'jam fi Fiqh Lughati al-Qur'an wa Sirri Balaghatihi, juz'i na 1, sai yake cewa tana yiwa, yake cewa wala alla hadha, ya ce yalla wannan tsarin da suran ya zo wanda sauran sura ba zo ba, huwa sirru infiradi hadha tarqib al-adadi, shine sirrin da yasa an ka samu wannan tarkibi na adadi a Alƙur'ani wanda ba irinsa. Inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Yace zamo wa sura ta daban, ya ce shine yalla sirrin da yasa aka samu wannan tarkibi al'adadi a Alƙur'ani. Kan firadir Yusuf, yadda Yusuf ya zama shi kaɗai yake fi Misrihi, a birnin da yake rayuwa a Misira babu irin Yusuf. Wa darihi, a zamanin Yusuf shi kaɗai ne, faridu dahar ne. Wa kan firadi suratu Yusuf, kuma haka yadda Suratul Yusuf ta zama ita kaɗai ce baina suwar, a cikin surori babu irinta. Fil latafa almadamin, a cikin laushin abin da ta kunsa, wa kasratun nakat, da ainihin nektoci, ma'ana hikimomi da ta kunsa a ciki, irin tana karantar da cewa bayan tsanani akwai sauƙi, tana karantar da cewa duk yadda aka yi muhawala a hana wani abu da Allah ya zartar zai zartu. Labaru da naktoci daban-daban da tawakkuli, ta ɗauko sasanni da yawa. Da aka a duk Ƙur'ani babu sura irin wannan sura ta ƙunshi wa'ina abubuwa. Wahtiwa'iha alal ishqi mafridin, Sannan kuma ƙarawa ta haɗu, surar ta ƙunshi labarin soyayya wadda ta wuce iyaka. Soyayyat labarin soyayya ne da ya wuce iyaka, bi ghairil mubadala, ba musaya, soyayya kawai. Min nahiyatin, ta wata nahiya, hatta jarra al-ashiqat, wadda wannan soyayyar hatta jayo wa'yancan matan da ke son Yusuf ila taqti'il aidi, suka yanke hannuwansu, kamar yadda Allah yake cewa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Allah yana ba da labarin soyayyen da ke cikin wannan sura wadda ta saka har mata suka yanke hannuwansu. Sannan a ɓangare ɗaya suran na bayani akan iffa wadda ta kai matuƙa min nahiyatil ukhra, a wani ɓangare kamun kai wanda shi ku Annabi Yusuf ne ya gwade fi kabihi ragabata hinna, da yayi burki ya kame kwaɗayin matan Misira na abin suke nema gare, hatta adkhilat sahibuha wa huwa Yusuf, har wannan birkin da ya makai ne ya shigan da shi a sijina, wa huwa ghairu abihim bizalika, ba tare da Yusuf yana kulawa ba da gidan yari zai zo, bal dakhalahu mustabshiran, Yusuf ya zaɓi ya je gidan kurkuku yana mai bushara, muqbilan alaihi, yana mai fuskantar gidan yari da yake cewa rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yace ya Allah, gidan yari ya fi soyuwa gare ni daga abin da wa'annan matan ke kira na zuwa gare sa. Izan abin da al-Ustaz Muhammad Wa'iz Zada al-Khurasani ya ambata a wannan littafi al-Mu'jam fi fiqh lughati al-Qur'an wa sirri balagatihi, yana nuna muna infirad, kadaituwa na naski da tsari na suratul Yusuf ta saba ma kowace sura a Al-Qur'ani. To wannan labarin da surar ta zo da shi na soyayya shine sila wanda yasa aka yi wannan magana. Amma waɗansu waɗanda suke gaggawan roshe riwaya, wanda ba su damu da ɗora riwaya a mahanga na diraya ba, har su san madmun ɗinta ta fuskokinta, sun tafi akan isinadin riwaya ɗin suka rosa shi, kasantuwar riwayan a ƙa'ida ta rijali tana da illa. Menene illan wannan riwaya? Illanta shine Sahal bin Ziyad. Sahal bin Ziyad shine illa ta wannan riwayan da ke cewa kar a koya wa mata rubutu, kar a koya wa mata a suratul Yusuf. Mu biya su haƙƙinsu, mu koma a wannan littafi Rijalun Najashi a shafin takarda na 185 ƙarƙashin tarjuma na 490, me Najashi ya faɗa akan wannan rawin wanda ake kira Sahal bin Ziyadin? Sai ya ce a ƙarƙashin tarjuma ta 490 ya ce Sahal bin Ziyadin Abu Sa'idul Adami Arrazi kana da'ifan fil hadis. Ya ce Sahal bin Ziyad ana mai alkunya da Abu Sa'id al-Adami Arrazi, mutunan garin Razi ne, kana da'ifan fil hadis, ya zamo rarrauna ne a hadisi. A bisa wannan ka'ida riwayan rarrauna ce in an sallama wa masu ilmin rijal da ƙa'idodinsu na isnadi. Sai ce ghairu mu'tamidun fi, shi ba mutum ba ne wanda ake dogara a cikin sha'aninsa. Wa kana Ahmad bin Muhammad bin Isa, Ahmad dan Muhammad dan Isa ya zamo yashhadu alaihi bil guluwi, yana shaida akan Sahal bin Ziyad yana da guluwi wal kadhib, yana da ƙarya. Wa akhrajahu min Qum ila Rayya, an kore sa daga garin Qum muqaddasa zuwa Rayya. Wa kana yaskunu da yana zama a Qum ne, amma aka kore sa saboda kenan aqidansa ba mai kyau bace.
Wa kataba Aba Muhammad al-Askari alaihi salam, ya rubuta wa baban Muhammad al-Askari, amincin Allah kansa, Alaidi Muhammad bin Abdul Humaid, ta hannun Muhammad bin Abdul Humaid al-Attar, lin nisf min shahr Rabi'ul Akhir, a rabin watan Rabi'ul Akhir, a sinna na 255. Wa zakara zalika Ahmad bin Ali bin Nuh. Ahmad bin Ali bin Nuh ya ambaci cewa ya rubuta wasiƙa wa zuwa wa Imam Hassan al-Askari. An ga sai ce lahu kitabu tauhidi, yana da littafi na tauhidi. Rawahu Abul Hasan al-Abbas bin Ahmad bin Fadl. Abul Hasan al-Abbas dan Ahmad dan Fadal dan Muhammad al-Hashimi as-Salihi ya ruwaici wannan littafi an abihi, an abihi, an abihi, daga babansa, an Abi Sa'id al-Adami, daga Abi Sa'id al-Adami. Haka kuma yana da littafin Nawadir wanda akhbarna Muhammad bin Muhammad qala, har zuwa ƙarshe, inda dai a gurguje aka yi magana akan Sahal bin Ziyad da'if ne. Amma har wannan zai sa haka maganan ya ƙarasa? A'a, ya kamata mu zo akan dirayen wannan riwaya ɗin nan. Na farko, abinda riwayan take cewa, la tu'allimuhunna, aga na'am, la tu'allimu nisa'akum, kar ku sanar da matanku. Wannan faɗan nisa'akum ta haddade, ta ƙayyade wa'yansu mata kenan na zamanin da ake magana, ba na duk kowane zamani ba ne. Mata ne na zamanin da ake magana, ba na ko da an ce la tu'allimun nisa'a, izan ya zama mutlak. Amma cewa la tu'allimu nisa'akum, wannan muƙayyad ne da wa'anda suke a zarfi ɗin, a zamanin da wa'anda ake magana da su. Tana iya yiwuwa a wannan lokacin su ɗin wannan bayani, rubutu ga mace fitina ne. Tana yiwuwa a wancan lokaci mata yalla sun ɗauki wannan sura wani abin garari nan da suke samar wa kawukan su fitina na karanta ta da abin da ya kama da wannan. Takan yi dan wannan ne aka faɗi wannan magana ɗin, ta ƙayyadu ne da zamani, la'akari da an ce nisa'akum, la tu'allimu nisa'akum, ba a ce la tu'allimu nisa'a ba. An yi dabti ɗin wannan lafazi da nisa'akum. Da an ce la tu'allimun nisa, ya zamo alal umum, alal itlaq, ya zamo haɗaɗɗe ne kuma baya ƙaidi. Amma haka yana da ƙaidi kenan, na wani zamani ake magana, ba na kowane zamani ba. Sannan shi wannan hukunci ana itibarinsa hukunci ne irshadi mawdu'i, hukunci ne kawai wanda na shiryarwa, ba haranci yake magana ba. Muƙayyad, hukunci ne a ƙayyadadde wanda an yi ƙaidinsa, ba mutlaki ba ne. Bi zarfin, an ƙayyade shi da wani zamani khariji, ƙayyadadde ne wannan hukunci. Ma'ana ana magana ne da matan wancan zamani, domin babu wani labarin soyayya a wancan zamani kamar irin abin da ya zo a cikin Suratul Yusuf. Babu. Duk wani labarin da ke suke da shi, ba su da wanda ya fi wannan labarin. Allah ya kira shi ahsanul qasas. Labarin soyayya dai gangariya, ba irin wannan labarin. To tana yiwuwa a wancan zamanin mata sun ɗauki suran kamar wani abu wanda irin yanzu nan zaka ga mata suna da fitinuwa da danda littafani irin na soyayya da yawa. Shi ya halkar da mata taku da yawan gaske da suke jarraba irin wannan tajriba din da abin da ya kama da wannan din. Wannan yana daga abin da ya sa ko illa ko dirayan wannan riwaya din, rintsa ido da isnadin ta lafiya launi. To yana da makharaj. Makharaj din shine riwaya ce kayyadadda da zamani. Muna da hukumtai da yawa wa'anda riwayoyi ne wanda suka kayyadu da wani zamani ba da wani zamani ba. In an zo wani zamani, wannan baya aiki. Sannan in aka kalle shi akan hanin, to hukumci ne irshadi, hukunci ne irshadi, ba hukunci ba ne da aka zo da shi akan haranci. Faɗan har yau Tu'allimuhunna ɗin da aka ce tu'allimu ɗin nan yana nufin tsayawa a yi tafsil, a yi tarkiz a kan labarin da ya Suratul Yusuf ta ƙunsa. Hakan yana iya sa mata su ga mace da take da sha'awa ko ishqin wani, ta ɗauki dalili ne gare ta ko hujja wanda za ta yi makauniyar soyayya ga wanda take so ɗin. Irin yadda Zulaiha ta yaga kowane hijabi na kunya, ta yaga dukkanin ƙanonin ɗin Misira, ta yaga doka ta aurenta, ta zama ba ta da abin da take gani a gaban idonta sai Yusuf alaihi salam. Bayan da al'amarinta ya bayyana, ba ta yi nadama ba, a'a, hujja ta kafa. Wace hujja ta kafa? Shine ta sake kirayo matan ministrorin da ke yi mata gulma suna cewa ta nemi yaron gidanta, sai ta tara su, ta kawo turan shi ta miƙa musu, ta kawo wuƙa ta ba kowace, ta ce wa mijinta ya laɓe ya ga da za a yi don gayye galaihinta. Ta sa Yusuf ya yi shiri, ta ce ya ratsa tsakansu. Yusuf alaihi salam yana ratsawa da su gani suka kama yanke hannuwansu. Wannan ta yi shi ne don ta ba mijinta hujja, ya kalli ita kullum tana tare da shi. Ga wasu yau sun gan shi, ga sun yanke hannuwansu ba su sani ba. Amma haka afuwa hakan ya sa Zulaiha ta yi saranda, ta aje makaman yaƙi na neman Yusuf alaihi salam. Kalla kenan ta ɓangaren janibin mata nan ake ga fitina ne mace ta yi tarkizi akan irin wannan labari. Shine silan yin wannan riwaya ne. Amma a janibi ɗaya su ko mazaje ana son su yi tarkizi kan wannan sura ta janibin mi Annabi Yusuf alaihi salam, su ga yadda Yusuf ya yi muƙawama da shawansa, ya ƙi sallama ma shawansa, har hakan ya kai shi gidan yari. Sai aka ce a koya wa mata suratul Nur, wadda take cewa azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wadda ita tana magana ne akan mai uquba din zina. Allah yana cewa da mai zina mace da mazinaciya mace da mazinaci namiji, ku bulala kowanne daga cikin su bulala 100. Wannan yana daga abubuwan da suka zama sila runtsa ido daga isnadin ita wannan riwaya din. To wannan daga abin da suka aka yasa aka tafi akan cewa kar a koya wa mata suratul Yusuf. An gane ko? Kar a koya wa mata suratul Yusuf. Amma wannan wani abu ne na wani zamani, ba wai na dukkan zamani ba ne, kuma nahayul irshadi ne. Saboda haka ba, amma me yasa sai salafawa suka ɗauki wannan abin shana'a akan Shi'a, suna yaƙan Shi'a da duk abin da aka ba su na ƙarfi akan wannan riwaya ɗin? To amma abin al'ajabi, su kansu suna da wannan riwaya ɗin, su kansu ahli suna kunshe da wannan riwaya ɗin, amma suka yi tajahul da ita, ko dai sun jahilce da ko suka yi tajahul, suka dawo suna yaudaran jahilai cewa wai a Kafi an ce mace ba ta karanta suratul Yusuf. Allah ya saukar da Qur'ani ne ga maza da mata da kowa da kowa, rahmatan lil alamin. Amma wai ƴan Shi'a sun ce Qur'ani fitina ne. La, ƴan Shi'a ba sai Qur'ani fitina ba ne. Wani riwaya gaya abin da za a faɗa wani magana ne na wani zamani tare da rintsa ido daga da'af ɗin riwaya ɗin. To wani abu ne da ya faru a wani zamani kuma ƙayyadadde ne ga zamani. A wancan zamani rubutu fitina ne ga mace. A wancan zamani yana yi wa mata sun tarkizi kan wannan sura ɗin ne. Wannan ya zama illa ko sababi ɗin wannan hani ɗin. Amma musallama ma jidali, abin da ake nufi shine a suratul Yusuf akwai fitina, mata ba su karantawa. Ahli sunna sun faɗa ko ba su faɗa ba? Shi za mu gwadi yanzu nan. Mu koma a wannan littafi na Suyuɗi mai suna Al-Ittiqanu fi Ulumil Qur'an.
A cikin al-Ittiqanu fi Ulumil Qur'an, bari mu ji mi Suyuti ya faɗa dangane da ita wannan riwaya wadda ta zo a cikin Kafi, ta zo a cikin Mir'atul Qulub, wadda Sayyidul Maraji ya nakalo ta a cikin Man La Yahduruhul Faqih. A wannan littafi Al-Ittiqanu fi Ulumil Qur'an na Darul Gadil Jadid, a mujalladi na 3, shafin takarda na 167, inda ya zo akan mas'ala ɗin tikirar, yana cewa, yana magana akan tikirar a Alƙur'ani, yadda wani labari ke kararruwa. A faɗi kisa Annabi Adam a wannan sura, a je wata gaba a faɗi wani abu, a faɗi kisa Annabi Musa a wannan sura, gaba ma a karara, wata sura ma a karara. To amma ita Suratul Yusuf lokaci guda gaba ɗaya Alƙur'ani Allah ya faɗi labarin an ƙarasa shi. Ina fata an fahimta. Wannan labarin gaba ɗaya a sura guda aka yi shi, kuma ba a koma karara shi ba. Ina fata an fahimce ni. Ba a koma karara labarin ba. Sauran labaran an karara su dan me? Ibira ne. Wasu an zo da labarun ne a matsayin ibira, kamar labarin Annabi Musa alaihi salam da Fir'aunu. Ya karro Alƙur'ani dan me? Jabberi mai ji da mulki fanɗararre ya wa'azu ga da Allah ya da Fir'aunu. An karara labarun wa Annabi Nuhu alaihi salam, yadda Allah ya uquba ma waɗanda suka yi taurin kai wa risala ilahiyya. Amma Suratul Yusuf sura ce ta ishq wal gharam, da haka Allah bai karara ta ba. So ɗaya aka faɗe ta. Dan me? Su sahabbai a sababin nuzul ɗinta sun nace annabi musu labari, ya ba su labari. Aka dinga sauko musu labarai, suka nace da a ba su labari. Allah ya san me suke nufi. Suna son wani labari, sai suka ce a ba su labarin da yake saman hadisi, bai kai saman hadisi, na'am, bai kai kuma bai kai Qur'ani ba, wani matsakaicin wani labari haka. Sai Allah ya saukar musu da ahsanul hadis, ahsanul qasas, mafi kyawun kissa wadda Allah ya saukar a Alqur'ani a duk doron ƙasan Allah ya ce Suratul Yusuf. To bari mu ji mi ya faru a gun maluma ahli sunna kan wannan magana din. Suyuti yake cewa wa qad su'ila, lalle an yi tambaya, mal hikima fi adami tikraril qissati Yusuf, menene hikiman da yasa ba a maimaita Suratul Yusuf ba ko kissa Annabi Yusuf a cikin Alqur'ani? Wasuquha masaqan wahidan, kuma miye hikima an ka jero ta lokaci guda an ka wuce, fi mawdu'in wahidin, a mawdu'i guda, duna ghairiha, ba a koma ka duna ghairiha min alqisas, amma sauran kissoshi an yi ta maimaita su. Sai ce wa ujibu bi wujuhin, sai aka karɓa ko wa ujibu bi wujuhi, ina ansawa da fuskoki daban-daban. Yace fuska ta ɗaya, anna fiha tashbibun niswa bihi, cewa a cikin wannan sura mata suna fadawa soyayya. Tashbib takan saka soyayya wa mata, ita surat tana haifar ma mata ishq. Wa halul imra'a wan niswa, da hali nan kuma tana ba da labarin halin wata mace da wasu mata, ibtatanu bi abda'in nasu jamalan, wanda suka fitinu da mafi kyawun mutane. Yace zamo wa surat tana haifan da soyayya wa mata, sannan kuma tana ba da labarin wata mace da wasu mata da suka fitinu da wani mutum mai kyau. Yace fanasaba adama tikirariha, sai zan akwai munasaba akan Allah ya ƙi maimaita, bai maimaita wannan sura ba, lima fihi min al-ighda'i wa sitir. Don me? A suran akwai kaman runtsa ido ne daga labarin da kuma sitirce labarin. An faɗai amma kuma ba a yaɗa shi ba. Ina fatan fahimce ni. An faɗa ba a yaɗa ba. Wa qad sahala Hakim, sai yake cewa me Hakim ya inganta fi mustadrakihi, a mustadrak ɗinsa, hadisun nahyi, hadisin da yayi hani an ta'alimin nisa'i Suratul Yusuf, wanda ya hana a koya wa mata Suratul Yusuf. Billahi alaikum, Suyudi ya tabbatar da cewa A cikin Al-Mustadrak na Al-Hakim akwai riwayan da Hakim ya inganta wadda take hana a koya wa mata Suratul Yusuf. Kenan magana hana koya wa mata Suratul Yusuf ba magana Shi'a bace kawai, har agunku, har agunku akwai. Amma me yasa ake yakan yan Shi'a da kafi kawai a wannan magana din? Ku na kutura su ha mayaudara. Wannan magana nake yi, kamar yadda na faɗa, ana yi komawa a cikin Al-Itiqan fi Ulumil Qur'an na Suyuti a mujalladi na 3, shafin takardar 167, a bayani akan tikirar ɗin ayoyin Alƙur'ani. Mu koma a wannan sifar ɗin da ya faɗa, wanda yake magana akan cewa Hafiz, afwan, Al-Hakim ya inganta a wannan littafi nasa. Ga mu tare da Al-Mustadrak ala Sahihaini. A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini ya ɗan zo da saɓani kaɗan daga yadda wa shi Suyuti ya gai, amma riwayan akwai ta. In ka koma cikin Al-Mustadrak, juz'i na 3, shafin takarda na 7, hadisi mai namba 3560 da 3545, ga abin da ke cewa: حدثنا أبو علي الحافظ أنبأنا محمد بن محمد بن سليمان سنا عبد الوهاب بن دحاق سنا شعيب بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة، yayi taraddi akan ta, qalat, yace ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce: la tunziluhunna al-ghurafa, kar ku saukar da mata akan shigohu na sama. In aka yi gida, shigufa ta sama, kar ku saukar da mata. Wala tu'allimuhunna alkitabata, kar ku koya wa mata rubutu, ya'ani annisa, kar ku koya musu rubutu. Wa allimuhunna almigzala wa Suratan Nur, ku koyar da mata almigzal, zare, wa Suratan Nur, da Suratun Nur. Yace wa hadha hadisun sahihul isnadi wa lam yukhrijahu. Sai Hakim yake cewa wannan riwaya hadisi ne mai ingataccen isnadi, amma Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Izan akwai wannan riwaya a cikin turasi din wa ahli sunna, akwai riwaya a ciki. Amma missa suke cewa Shi'a kafirai ne, suna za'ama akwai fitina a cikin Alkur'ani? Bari mu koma har yau a wannan littafi wanda ake kira Ashafa na Alqadi Iyad. A wannan littafi, juz'i na 2, shafin takarda na 248, shafin takarda na 248, na'am, 248. Mu ji me ya faɗa don mu gane maganan nan ba a gun 'yan Shi'a kaɗai take ba. A shafin takarda 248, ga yanan niya, sai yake cewa a cikin ƙarƙashin alfasal alwajahu as-sabi'u an yuzkara ma yajuzu ala nabi, yace fasali huska na bakwai, a ambaci abin da ya halasta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walihi, aw yuhtalafu fi jawazihi, ko ambaton abin da aka sabawa a halascin haka alaihi akan manzan Allah, wa ma ya tsara'u min al'umur al-bashariyya, da abin da ke abkowa na al'amura na ɗan adam. A ƙarƙashin wannan fasali, bari mu ji me ya faɗa. Sai ke cewa wai janib da nam sai ke wa yukhsha aw yukhsha bihi, sai ce fitnatun faqada, na'am, faqad kariha ba'du salaf. Dai koro bayanin ba za mu karanta, zan ɗauko mahallin shahid kawai. A cikin wannan bayani sai Alqadi Iyad ya ce faqad kariha ba'du salaf, lalle sashen magabata a salaf sun karhanta ta'aliman nisa'i Suratu Yusufa. Sashen salafu sun karhanta koya wa mata Surata Yusufa liman dawat alaihi, saboda abin da suratul Yusuf ta kunsa tannada min tilkal qisas, na wa'ancan labaru na soyayya, lidda ma'arifatihinna, saboda mata na da raunin ilimi, wa naqasi uqulihinna, suna da tawayar hankali, wa idrakihinna, da kuma riskan abu akan huskansa suna da rauni. Sai ce faqad qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi mukhbira an nafsi bistijarihi li ri'ayatil ganam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, yana ba da labari da kan kansa akan an yi jinga da shi ya kiwon dabbobi. Haka ya ci gaba inda ke wanke wannan kadiya. Ba shine mahallin da nake so ma faqat abin da za mu dawowa akan sa. Alqadi Iyad ya ce faqat kariha ba'd salaf, ya ce sashen salaf magabata. Wayan ne magabatan? Na Shi'a ne, na Rawabid ne, ko na ahli sunna? Amsa, salafu din ahli sunna ne. Kuma ba shi ɗai ba ne, shi ma ya faɗa ne a gabansa an gai. Akwai salaf ɗin da ya ce suka karahanta ta'aliman nisa, koyar da mata suratu Yusufa, suratul Yusuf, liman dawat alaihi min tilkal qissa, saboda abin da ke cikin suratul Yusuf na kissoshi na ishq, na soyayya. Dan me? Lidda abe ma'arifatihinna, dan mata na da raunin ma'arifa. Wata in ta karanta ta yi tarkizi akan wannan, tana iya fada soyayya wannan ita ma take buƙata ta yi koyi da Zulaiha akan wannan labari ne. Ba ga yaba filaluwa suke kalla wannan na yan kalin, kaga mace ta ɗabbaka shi daga ciki, koda ya kai kisa ne ta yi. Labarin nan da wani ƙato ma ya zauna ya zana, za ga ya tasirantu a kwakwalwar mace, tana ɗabbaka shi da mijinta ko da wani wanda take samartaka da shi da abin da ya kama da wannan. Raunana ne. Ta wannan fuska ne wancan ruwa ya zo a cikin Shi'a, a gun yan Shi'a. Ta wannan fuska ya zo a gun ahli sunna. Dan kuna maƙiya Allah kuma sai ku ce yan Shi'a ne kuwa. Ga Alƙali Iyad yana magana akai. Sannan akwai maganganu maluma da yawa, ba wai anan ɗaya ba, akwai masadiran ku da yawa da suka tattar wannan magana. Amma da yake ba mun zauna dan mu kawai zallan wannan maganan ba ne, ta gitto mana ne a cikin karatunmu na risala amaliya, dole mu bayanin wannan riwaya din. Ya fuskanta yake ne? Me yasa aka faɗa ku? Mu ɗai ne ko hadda ku? Amsa, hadda ku. Amma sai ka ga wani maƙiyin Allah yana je yana ingiza jahilai wajen gaba da ƙiyayya da 'yan Shi'a, yana cewa a cikin Kafi akwai riwayan da take cewa kar a koya wa mata suratul Yusuf. Shi ko bai sani ba, miskin, sai ya abuka a ƙiyayya da 'yan Shi'a, ga ya samu wani joke da zai yaƙe mu. Ai gashi ma mun ci a suratul Yusuf akwai fitina. Ai ba mu ne muka faɗa ba, tare da rintsa ido daga waye Sahal bin Ziyad ne da matsayinsa a duniyan ilmin rijal. To ba mu ɗaya ba ne, kuma da illan da 'yan Shi'a suka faɗa da nafsu ɗin wannan illa, ahli suna suka faɗi wannan magana. Saboda haka ya kamata mu zamo masu insafi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyama da gaba da tsanan da kuke mota al'umma ta ɗauke ku, ba ku zan ba ku musu adalci. A ku yi adalci, yin adalci shine mafi kusaci da mai tsoron Allah subhanahu wataala. Izan wannan mas'ala da take hane daga koya wa mata suratul Yusuf tana da mawqif ɗinta a diraya, sannan ba abu ne ba da Shi'a suka keɓantu da shi, hatta da ahli sunna kansa sun faɗi haka. Da nafsu illan da 'yan Shi'a suka faɗa, da nafsu ɗin wannan illa ahli sunna suka faɗi haka. Akwai maganganu aksar daga abin da Alƙali Iyad ya faɗa a Shafa. In muka koma a wasu maganganu na wa'anda wasu malamai suka faɗa akan ita wannan matsala ɗin. Matsala ce mashahuriya, riwaya ce sananna a ɓangare guda biyu, sunna da Shi'a. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa wannan riwaya ɗin da Sayyidul Maraji ya gitto a cikin wannan dibajiya ɗin littafinsa Masail, a dibajiya ɗin littafinsa Masailul Islamiyya ma'a Masailul Hadis, wanda yake magana ya shimfiɗa akan risala amaliyansa da yake kawo fada'il ɗin Qur'ani, ya zo da wannan riwaya ɗin. Wannan riwaya ba wai a duniyan Shi'a kaɗai take ba, kuma ga manufanta hani ne na irshadi, ba wai haramci ba ne a ce in mace ta karanta suratul Yusuf haramun ne akan ta, ba shine abin da ake nufi ba. Anan zan dakata. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a tahzala rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani zama daban insha Allah. Fi amanillah.